أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna sake gode Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya mana ni'imar rayuwa da nisan kwana har zuwa wannan rana ta jajiberin Arfa, ma'ana yau 8 ga watan Zulhijja, ranar da alhazai suke ɗaukar harama na aikin haji, wato yawmut tarwiya. To mu ma da muke gida, wadda Allah bai kai mu ƙasa mai tsarki don sauke wannan farali ba a yau, to muna da namu ibadun da Allah Subhanahu wa Ta'ala mu ma ya gindaya mana, wadda za mu samu falala da alkhairai kwatankwaci ko makamancin irin abin da maniyyata masu aikin hajji za su samu na gafarar zunubai da yawaitar lada. Misali, a gobe 9 ga wata da alhazai za su hau Arfa, to mu da muke nan gida, kowa ya san falalar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wa wannan rana ta Arfa. Tana da falala riɓi riɓi riɓi. Na farko, ita ce mafi ɗaukakar rana a cikin ranakun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi na duniya. Yawmul Arfa ita ce mafi girman daraja a cikinsu, kuma mun riga mun san ta faɗo a cikin kwanuka 10 na Zulhijja, wadda su ma su ne mafiya yawan kwanaki na ɗaukakar daraja a cikin kwanaki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rantsuwa da su, ce wal fajr wa layalin ashar, ce Allah yana rantsuwa da alfijir da waɗannan kwanaki guda 10. To a cikin 10n, ita kuma Arfa sai ta zama ita ce ogar cikinsu. Sannan su kansu kwanuka 10n suna cikin watanni masu alfarma na ashhurul hurum, watanni masu alfarma. To kaga ga alfarmar watan, ga alfarmar kwanaki 10n, ga kuma ta zo ita a karan kanta Arfa ɗin. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da cewa ba wata rana da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gafarta zunuban bayi, yake amsa addu'o'insu fiye da wannan rana ta Arfa. Da haka alhazai da suke filin Arfa, ranar Arfa ita ce ma ranar aikin hajjin gaba ɗaya, kamar yadda manzo Allah yake cewa alhajju al'arafa, ba komai ne aikin hajjin ba ma Arfa ne. To kaga mu kuma da muke nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba wata addu'a da take samun karɓuwa kai tsaye a gurin Allah Subhanahu wataala fiye da ainihin addu'ar da aka yi ta ranar Arfa. Saboda haka ya ku yan uwa, akwai ibadu da ya kamance mu yi a wannan rana ta Arfa, tun daga azumtar azumin Arfa ɗin. Wato shi azumin wannan rana na Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankarewa zunuban shekara 2, ma'ana shekarar da ta gabata da wannan shekarar da muke ciki, za ka sami kankaran zunubi na shekara 2. To me kake nema, bawan Allah? Ka yi ibada ta awa 12 ko 13, amma a kankare maka zunubi na kwana 700, don shekara tana da kwana 360 ta zamani, amma kusan ita ta shamsiya, ta kamariya, tana ɗaukar kusan kwana 750 haka. To in ka tattara za ka ga aƙalla shekara 2 kenan, zunuban kwana 700, kai kuma a ƙasa da awa 17 an kankare ma zunubi na kwana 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 700, shekara 2. Ya kai ɗan uwa, kar ka sake kai asarar wannan falala da garaɓasa, ma damar Allah ya tsawaita ma rayuwa ka kai gobe Arfa. Allah ka kai rayuwarmu da lafiya, ka kuma nufe mu da yin wannan azumi don mu samu wannan garaɓasa. To ba fa iyakan karar zunubi ba ne, a'a, dama can goman gabaki ɗayanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin, ma'ana babu wani yini daga cikin wuninnuka da ake da su na shekara wadda al'amalu salih ahabbu ilallah, wadda ayyukan kirki, in a ce ayyukan kirki, duk wani abu da Allah zai ba da lada, kama da karatu, Zikiri, hailala, azumin, sallah, kyauta, sadaka, haƙuri, yafiya, sadar da zumunci, yalwatawa iyali, duka. Shi yasa manzo Allah ya ce al'amalu salih, aiki na kirki, duk abin da Allah zai ba da lada, to ba a ran da za ka yi shi ka samu lada ya kai kwatankwacin wadda ya yi shi a wannan 10 ta farko na Zulhijja. Kaga falalar goman gaba ɗayanta kenan. To a goman kuma manzon Allah ya tabbatar babu kamar ranar Arfa. To kaga banda azumin, to kuma rana ce ta yawaita ibada, rana ce ta yawaita zikiri, rana ce ta yawaita karatun Alkur'ani, rana ce ta yawaita kyaututtuka da sadaka da yafiya da haƙuri da duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi. To ranar Arfa ana so ka yamutsa su, kai ta yi, ga azumin, ga sallah, ga karatu, ga sadaka, ga kyauta, duka. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana a ranar mafi alkhairin abin da manzon Allah da sauran annabawa suka yi ta faɗa shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wato ana yawaita kabarbaru, ana yawaita girmama Allah, ana yawaita tsarkakewa Allah subhanahu wa ta'ala ta faɗin kalmomin la ilaha illallah wahada. Duk wata kalma da za ka girmama Allah, ka kambama shi, ka tsarkake shi, to irin waɗannan kalmomin ake so ɗan adam yi ta yi. Kamar yadda su alhazai a filin Arfa aka sunnanta a farkon sanda suka je filin Arfa har zuwa bayan sallar azahar da la'asar, ana so a ta girmama Allah ne, ana ta zikiri, ana ta kabarbaru. Da zarar kuma an yi sallar la'asar, sai kuma a dage da addu'a. Ma'ana kaga sai an yi fadanci, du'a'ul ibada kenan, roƙon Allah ta hanyar girmama shi, ba cewa ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. To bayan an girmama Allah, an ziga shi, an kambama shi, an tsarkake shi, an kuma gode masa, to sai kuma a juya kan addu'a. Ga tilin matsaloli nan muna da su: Allah ka bani lafiya, Allah ka shirya min zuriya, in marar zuriya ne Allah ka bani zuriya, Allah ka gafarta mahaifana wadda suka rasu, wadda ba su rayun ba ma, Allah ka ba iyayena lafiya, ka ba su cikawa da imani, ka ba su arziki mayalwaci. Mai iyali ne, ka haɗa kaina da iyalina, ka zaunar da mu lafiya. In ɗan makaranta ne, Allah ka bani nasarar cin jarabawa. In ɗan kasuwa ne, duk irin buƙatar da kuma kake da ita a duniya, sai kuma a duƙufa bayan ga azumi, ga kabarbaru, ga hailala, ga zikiri, ga kuma yanzu mun zo baje kolin buƙatunmu, a gaya wa Allah damuwa, a faɗi matsalolin ƙasarmu. Allah, ga ƙasarmu nan muna cikin halin rahin tsaro, muna cikin rahin zaman lafiya, muna fama da talaucin mashasharar arziki, talakawa babu harkokin samun kuɗi. Duka ka roƙa wa al'umma. Kar ka taƙaita addu'ar a karan kanka, ka wa kanka, ka wa zuriya, ka wa al'umma, ka wa shugabanni. Shugabanninmu, Allah ka ba su tsoron Allah, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka hana su kuskure. Duk yadda ka gansu da ba daidai ba, in ka roƙi Allah ya shirya suka shirya, ba shikenan ba, sun zama yadda kake so ɗin su. Allah ka shirya mana su. To duka irin waɗannan, to su ne abubuwan da ake so a yi ta yi a wannan rana ta Arfa da za ta zo. Kaga ba iya azumi ba ne kenan. Azumi ɗaya daga cikin ibadun da ake so ne. To a yi ƙawa da Alƙur'ani, a ɗau Ƙur'ani a yi ta karantawa, a ɗau carbi ko kuma baki a jiƙa shi da ambatan Allah, da kabarbaru, da hailala, da hauƙala, duka da tahmidi da kuma salati ga fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan rana ta 9 ga wata, gobe kenan in Allah ya ara mana rayuwa, waɗannan kaɗan daga cikin ibadu ko mafiya soyuwar ibadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu kenan. To idan Allah ya sake ara mana kwana muka kai 10 ga wata kuma, washe garin Arfa kenan, to ran nan kuma shi ma akwai ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana, ya sunnanta mana.
Kaga dai akwai sallar idi a ciki. Sallar idi kowa ya san falalarta da irin alkhairin da ake samu a ainihin sallar idi. Saboda alkhairin yawansa ya kai yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fita da mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu da ƙananu. Don ka gane alkhairi ya kai alkhairi, har mata masu haila wadda ba za su yi sallar ba, haramun ne mace ta yi sallah mai haila ta yi sallah. To amma saboda alkhairin da yake tattare da wannan ranar, aka ce ita ma ta je filin idin don katte asarar wannan falala, kar ta rasa wannan lada. Don haka ita ma ta je, mala'iku su ganta, su ɗau sunanta cikin jerin waɗanda suka zo wannan masallaci na idi, don ta rabauta da irin alkhairin da sauran musulmi za su rabauta. So haka kada a yi sakaci, kada a yi ganda, kada a ga ai ba sallah ce ta farilla ba. Eh, ba farilla ba ce, amma fa da irin waɗannan ne kuma mai rabo yake tserewa kasalalle, rago, marar zuciya, marar kwaɗayin rahamar Allah. To ta nan ake guduwa a bashi a shiga aljanna maɗaukakiya, a bashi cikin tilin nadama da ƙuntataccen rayuwa ko a nan gidan duniya ɗin. Domin gurare ne da idan ka je za ka roƙi Allah kyautatuwar rayuwar taka ta gidan duniyar ma kuma ya kyautata ta. To kai ka ƙi zuwa, ga falalar ka ƙi zuwa ka roƙa, to Allah tsoronka yake zai ringa kyautata maka duniyar? Saboda ya ku ƴan uwa, mu ringa kwaɗayin irin waɗannan muhimman ranakun. To a nan ne za mu roƙi Allah abin da zai kyautata mana duniyar mu da lahirar mu. Banda sallar idi da abin da aka san ana yi na tafiya a wurin sallar idi, wanka, sa tufafi sabi ko mafiya kyawu a lokacin da babu sabi, in son so ne a samu farare. Ga maza a ƙura a daka, a sa turare mai ƙamshi mai ɗaukar hankali, a kuma tafi shi ma ana waɗancan kabarbaru da muka faɗa. Dama su waɗannan kabarbaru ana fara su tun daga asubahin ranar idi kuma har zuwa kwana 3 na ayyamu tashrik, ƙarshen sallar isha. In ka ƙidaya za ka ga wuni 4 kenan, an samu sallah 20. To duka za a ringa wannan kabarbaru cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa zkurullaha fi ayyamin ma'lumat, cewa ku ambaci sunan Allah, ku yawaita ambatan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu. To waɗannan su ne kwanakin daga ranar idi zuwa ƙarshen kwana 3 na ranakun shanya da ake cewa ayyamu tashrik. Can alhazai su ne ranakun da suke jifan sheɗan. Mu a gida shine wannan zamu ringa kabarbarin, su kuma a can kwanuka ne na jifan sheɗan, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai wa man ta'akkara fala isma alaihi liman ittaqa. Kaga dukka kwanukan da na nan gida da wadda suke filin daga a aikin haji, duka ana yawaita su da ayyuka na ambatan Allah da girmama shi. Kaga an gama da goman kuma an yi ɗori a kai. Daga ran idi wannan 10 na ashirin Zulhijja ya ƙare. To amma kuma sai wasu ibadu su ma masu ɗimbin alkhairi na rakiya suka biyo baya. Su alhazai suna jifa da zaman Mina. Mu a gida kwanuka ne na zikiri da kuma yankan layya. Domin yankan layya, wadda bai yi ba a ranar idi na farko ya halasta yi a rana ta biyu, wadda bai samu a ta biyu ba ya halatta yi a rana ta uku. Kaga duk ranakun wato na ibadar yanka ne ko zikiri ko jifa da zaman Mina ga wadda suke aikin haji. Kaga gaba ɗaya na girmama Allah ne. Kada mu maye gurbinsu da wasannin sallah, yawon sallah, ai ranar sallah ne kawai a je a tafi guraren fati, a tafi guraren kaɗe-kaɗe. A'a, ranakun sun fi ƙarfin wannan, bawan Allah. Ranaku ne masu daraja, masu girma a gurin Allah, wadda Allah yake so a yawaita ibada da zikiri a cikinsu. Duk bayan sallar farilla za a yi waɗancan kabarbaru da muka koyar a farko: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za a yi ta yin su duk bayan sallar farilla, salloli biyar ɗin nan. Kullum za a yi su har zuwa ƙarshen isha Ta rana ta uku. A wannan rana ta sallah, mun faɗi bayan an idar da sallar idi, idan masallaci Allah ya hore wa liman rago, ko Allah ya sa 'yan unguwar suna da zuciyar saya wa limamin su rago, sun saya man rago ya je da filin idi ya yanka, to lokacin yankawar na kowa kuma ya yi, shine yankan layya. Amma ba a yanka layya sai bayan liman ya yanka nasa. To wannan kuma kaga kowanne mutum zai amfani da yankan limamin su kenan na yankin da shi yake, tunda zaka ji an ce wani masallacin su ce ƙarfe 8, wani su ce 8:30, wasu su ce 9, lokutan mabambanta ne. To kai naka shine abin izinarka. Limaminka ya idar da sallar idi ya yanka rago in Allah ya hore masa, ko kuma ya yi sallar idi ya ce jama'a kowa ya je yanka layyarsa, mu wani Allah bai hore mana ba. Amma ko akwai abin kunya ko duk yawan masallatan nan wadda ko da 500 500 za su yi, za su iya saya wa limamin su rago. Musulmi za su ji kunya ce ga musulmin da suke kasa iya haɗa kuɗin da za su sai wa limamin su rago. Babu shakka akwai rashin nuna damuwa da liman, akwai rashin nuna girmama limaminsu. Muna fata al'ummar musulmi za su faɗaka su gane cewa akwai abubuwa da girmamawar, to Allah ma zai farin ciki da mutane cewa sun damu da shugabansu. To idan an yanka layya, to ita ma shari'a ta faɗi yadda take so a yi da layyar idan an yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana so layyar mutum ta kasu kaso uku, ba wai ya raba ta daidai da daidai ba, a'a, a yi abubuwa uku da ita. A ci wani ɓangare daga cikin layyar shi da iyalinsa, a yi sadaka da wani ɓangare na layyar. Sadaka shine bawa mutumin da ba shi da shi halin tausayawa, to a ba shi don tausayi, shine sadaka. A yi kyauta da wani ɓangaren. Kyauta shine ka ba wa wadda yana ma da shi, ka ba wa wadda wutakila ya ma fi ka. Duk kyauta tana iya ɗaukar wannan. Mutum ya fi ka abu amma sai ka masa kyauta. To Allah yana son mutane masu kyauta. To saboda haka a yi kyauta, ma'ana a yi abubuwa na zumunci. Wani kawai za a bashi ne ba don ba shi da shi ba, a'a, don a nuna rana ce ta nuna ‘yan uwantaka da ƙaunar juna da girmama juna da nuna soyayya. So da haka sai a ɗan zuzzuba a ce a kaiwa ne, a kaiwa ne, a fito da shi wurin zaman jama'a a ce bismillah, gashi gashi. Kar a ɗauka ana yin layya kawai don cin nama, a'a, ana yin layya ne don nuna wa Allah jin tsoronsa da neman yardarsa, kamar yadda dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa lan yanalu luhuma wala dima'uha walakin yanalu hatta minkum. Allah ya ce ba jinin ko naman yake da buƙata ba, abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake da buƙata a layya, tsoron Allah wanda ya yanka ɗin. Ma'ana so ake a ga tsoronka da Allah ya sa ka ware wani kuɗi musamman ka sayi rago ko tinkiya, ka sayi akuya ko ɗan akuya, ka sayi sa ko saniya, ka sayi raƙumi ko raƙuma, ka yanka kawai don neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ita ma gwaggwaɓan lada layya take da shi. Idan musulmi ya sa'a ya azumci wannan Arfa, ya yi zikirorin da ake, ya je sallar idi, ya yankan layya, wallahi ina ga zai wahala wadda duye wannan kuma a ce ya shiga wuta. Dalili, azumin Arfa ya kankare masa zunubai, shi kuma sallar idi ya tara man lada da kabarbaru da addu'o'in da ya yi na neman gafara. Shi kuma layya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi kulli sufatin hasana wa bi kulli sha'aratin hasana. Ma'ana wannan gashin ragon, kowanne gashi ƙwaya ɗaya na ragon da ka yanka ko dabbar da ka yanka, za a rubuta ma lada ɗaya sau adadin wannan gashin dabbar. To lada miliyan nawa za ka samu? Can fa an yafe, an kankare na shekara 2 zunubin, in akwai ma an zubar da shi. Nan kuma an tsubaba maka lada.
To kuma in an zo ranar lahira kawai za a auna ne, da zarar ladanka ya yi rinjaye za ka shiga aljanna. Ɗan uwa, me kake nema? Mu yi maza maza, wadda bai da ma niyya to yanzu ya je, mai yar babbar waya ya sayar da wayar ma ya sayo rago. Waya ba za ta kai ka aljanna ba, amma rago zai kai ka aljanna. Saboda haka mu rage buri, mu yankan layya don mu amfana da alkhairin da yake ciki. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da waɗannan ibadu a cikin waɗannan takaitattun kwanuka, amma kuma ka samu alkhairi na ɗimbin shekaru masu yawan gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.